Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin tsibiri. Kashi na 19. Tsibiri. Na kasance ina ta yawo domin samo ilimin tsafin bawa kaina kariya tare da jama'ar tsibiri, amma ban yi dacen haɗuwa da mai gaskiya ba, saboda na yi wa kai alƙawarin sai mai tausayi zan nemi ilimin tsafi hannunsa. Da wani yammaci lis na iso cikin dajin da tekun Kabobo yake, na zama balbelata, ina ta shawagi cikin kallon halittar ruwa, cike da burin wata rana in samu damar shiga ruwan, na yi rayuwa da su saboda ƙaunar ruwa da nake yi. Daga bisani na lula sama, daga can na hango gidan, na sauka a samansa. Ina ta mamakin matsafi da ya gina sa, sai na ji kwaɗayin son haɗuwa da shi, saboda na ji alamun mai gaskiya ne. Na shiga har cikin gidan a ɓoye. Na ga mamallakin gidan zaune yana shan baƙin shayi, jikinsa ba kaya. Hakanan na ji tsoro ya kama ni saboda ganinsa da na ya alamta min ba matsafi ba ne. Sai na nufin ficewa, amma sai na hango shi a bakin ƙofar yana tofa sawu yana gamawa. Na nemi hanyar fita. Na rasa, gashi kuma ina ji a jikina alƙalamin tsafin da na yi amfani da su na ɓoye masa ganina yana dab da ƙarewa, saboda lokacin bana da wani tsafi daga wanda na sha ina jaririya, sai wanda na tsira da su daga wanda Madabuda ke koya min. Shi ya sanya ba sa da ƙarfin da zan jima a ɓoye. Hakan ya sa duk in na shiga birane nake daina amfani da tsafi, sai zan koma gida. Na lula cikin tunani mafita, na hango shi sanye da kaya yana gabatar da bautar da ke burge ni. Sai na wanzu cikin sauraron yaren da yake yi, tare da shiga mamakin rashin jin hucin zafi da nake ji a duk sadda na nemi shiga ɗakin da ake yin irin bautar. Sai ma wani abu da na ji na warwarewa a jikina wanda ba ankara ba, ashe tsafin ɓacewar da nake ciki ne ya lalace. Ganin da na yi kamar zai jiyo, sai na ɓoye a bayan kujera. Ina son sake yin wani tsafin na fice, tunda yanzu na ga hanyar fita. Sai dai duk yadda na so tsafin ya kama, ya ƙiya. Hankalina ya tashi, amma jiyo yana magana a yaren da nake ji, sai na fito fili ina ƙare masa kallo. Inda hannayensa ke sama yana roƙon abin bautarsa da ya bashi mulkin masarautar Mangaye tare da ikon yi wa mahaifansa biyayya akan auren da za su yi mashi. Duk da baya jin ƙaunar matar, a ƙarshe ya cike da fatan gamuwa da wacce zai ƙaunace ta a kallo ɗaya gami da mallakarta a matsayin matarsa na aure. Jin haka sai kawai na ji son yin wasa da zuciyarsa ya zo min, kawai sai na sake jarraba amfani da tsafi. Ai kam sai ya kama. Na cilla masa hasken ƙaunata, ya shiga ta ƙeyarsa ya sauka a ƙirjinsa. Ai kam sai gani na ya juyo yana kallo na ɗauke da murmushi. Tsoro ya kama ni, na nemi guduwa na kasa, har sai da ya iso gabana ya nemi sanin sunana da kuma dalilin shigo masa gida da nai, amma na kasa magana. Sai bin sa da kallo nake yi. Yar uwa hannuna ya zaunar sama inda ya gama bauta. Ya soma yi min bayanin dalilin mallakar gidan. Wai tun da jimawa ya samu labarin akwai wani tsibiri mai hatsarin kusanta. Shi ne ya ƙudiri sai ya kai ziyara samansa yawon buɗe ido, domin bai da burin da ya wuce yin ido biyu da jama'ar tsibirin. Shi ne ya saka Turawa gina masa gidan, shi kuma ya zo yana fita neman hanyar zuwa hatsabibin tsibirin, amma har ya samu kwanaki mai yawa ma bai samu hanyar ba. Sai ma abubuwan tsoro da yake gani, amma karaya ba zamowar shi na ɗan ofi tare da jarumta, domin ya taɓa faɗa da wani damisa inda ya sha da ƙyar. Shi ne yanzu yake shirin komawa gida kada aljanu su buɗe mashi ido a soma tsoron mu'amala da shi, ko ya taɓa masa burin zama sarki. Duk ina jin sa har ya dasa aya ban tanka ba, amma na tsorata da jin burinsa na zuwa tsibiri, har na ƙudurta hana masa samun cikar burin nan. Zuwa wani lokaci muna tsaye ba wanda ya magana, sai na ga idanunsa ya canza, yana taɓa ƙirjinsa da hannu ɗaya, ɗayan kuma na jan rigarsa tamkar mai jin zafi. Sai na sauran cire hasken da na tura masa, sai dai na makaro, domin abin da ban zata ba shine ya faru. Wato kamuwa da sha'awata, wanda ni kuma wasa da zuciyarsa kawai na soyi. Ganin wankin hula na son kai ne dare, domin zuwa lokacin ya rungume ni tamkar zai maida ni cikin jikinsa. Sai na soma magana da yaren Fulatanci ina ba shi haƙuri, sai shi ma ya soma bani haƙurin tare da gwada min ƙarfi na ambatar kalaman ƙauna masu daraja. A haka yayi nasarar shiga jikina, inda ya jima yana abu ɗaya ba tare da tausayi ba. Alhalin ina ihun samun ɗauki, wanda ban san ta inda muryana ke fitar da wannan sauti mai ƙarfin amo ba. Bayan ya samu gamsuwa inda ya ji min ciwo sosai, sai ya tashi bai ko kalle ni ba. Ya shige bayi dafa da kansa, ni kuma na samu damar ɓacewa ganinsa. Ganin ya fito bayin ne, ni kuma samu damar ɓacewa ganinsa. Bayan ya fito bayin ne na shiga na fita ta windo na zauna a bayan gidan.
Na yi ta kuka har idanuna suka kasa buɗewa saboda kumburin da suka yi. Lumshe idanu Lina ta yi tana tuno azabar da ta sha a wancan lokacin. Haka aman muryar Sadauki na yi mata amsa kuwa inda ke faɗin, "Ina son ki. Ke ce zuciyata, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ke ce abincin ruhin Aliyu Sadauki." Girgiza kai tai tana share hawaye wanda ganinsa a idanunta ya sa Tsidau sun koyar da kai. Yana mai jin tamkar ya ga Sadauki a gabansa, ya matse wuyarsa ya mace. Na san Lima ta hango yadda lamarin samun ciki na ya kasance. Ta ambata cikin sanyin murya. I kuma in ban illata rayuwar shi ba, ba zan samu sukuni ba. Ba ɗan sarki mun gaye yake ba, ko ɗan sarkin aljanu ne, sai na kamo shi na wulaƙanta shi. Babu ruwanki da shi, domin na yafe dan ni ce silar faruwar komai. Da ban shiga inda yake ba tare da son yin wasa da zuciyarsa, da duk hakan bai faru ba. Shi yasa nake son takawa Gimbiya Jufa birki da ta fice a rayuwarsa, bai da laifi. Ta daina kiransa da azzalumi, ni ce na zalunce sa, domin hasken da na jefa masa na yin wasa da zuciyarsa shine Gimbiya Jufa ta take ci gaba da kuntata rayuwarsa. Ta hana shi zama da matarsa, gashi yanzu tana wahalar da shi da kalar sha'awar da ya taso masa har ya haike min cikin rashin tausayi. Ita ma burinta ta wulaƙanta shi a matsayin ɗaukar min fansa. Na shiru ina kallon ta ne har sai an kawo gaɓar da zai so mace da dukkan zuciyarsa, wato haɗuwa da zaɓin ransa. To ya samu yanzu, don haka dole ta bar shi ta dawo yankinta. Kin ga kenan ke ma bana son zafin ki akan lamarin, tunda cikin ku babu wanda ya ɓata ma, ni ce kuma na yafe masa. Ko me zaki ce Lina, ban haƙura. Tabbas idan na fito a kogon nan, birnin Mungaye zan nufa. Na addabi kowa, ciki kuwa har da uwarsa da ubansa, sai sun gwammace ba su haifi irinsa ba. Ba na son rashin hankali Lima. Ki ji da abin da ke gabanki, ba shiga lamarin da babu ruwanki ba. An ƙi. Shiru Lina ta tana sake shiga damuwa na wani lamari da ta ɓoye bayyanarsa. Shugabana, ina jin kin kamu da ƙaunar ɗan sarkin Mungaye da jimawa ko? Tsira ma Tsidau ido ta zuwa can ta kauda gefe ta amsa da, "Ina dai tausayinsa, domin Gimbiya Jufa ta gama wasa da tunaninsa tare da sanya masa rashin mai da hankali akan abin bautarsa. Shi yasa take samun nasara a kansa. Dan ina hango abin bautarsa mai karɓar biyan buƙata ne, domin na sha ganin masu irin bautarsa suna ɗaga hannu sama suna roƙonsa cikin zubar hawaye. Bayan kwana 2 sai na gansu suna nishaɗi, alamun ya amsa musu roƙon da suka yi masa cikin kuka. Hakika lamarin na burge ni har in ji ina ma ina zan iya ganin sa kamar yadda nake ganin na masu kiɗa da na rawa. Ki amince kina son shi kawai shugabana, haka haka kuma kina son yin irin bautarsa. Shiru ta domin hakan yake tana son shi ɗin duk kuwa da abin da ya yi mata, tunaninsa na damunta lokuta da dama. Har hawaye take yi domin ta san ita da shi ba za su taɓa rayuwa a wuri ɗaya ba. Sai dai game da bautarsa kam ba ta da amsar a kai, don sai ta gama masu bautar suna yi yake burge ta, kuma da zarar ta bar wurin take mantawa da lamarin. Idan har kika bari ƙaunarsa ta yi galaba a kanki, tabbas hawa karagar mulkin tsibiri ba naki ba ne. Don haka ki ajiye su a gefe, zan kira Gimbiya Jufa ta fita sabgarsa baki ɗaya. Hakan ya yi miki? I, na gode Tsidau, saboda har yanzu na kasa aminta shine ya cuce ni, sannan ina ɗaga wa Jufa ƙafa ne saboda kai, amma tuni na mai da ita abin kwatance don zaluncin yayi yawa. Shugabana, kin manta Gimbiya na da bauta irin wanda ɗan sarkin Mungaye ke yi? Idan na ce zan yi mata illa abu ne mai sauƙi Tsidau, saboda tana hali irin na Lima, wato aikin banza. Na tabbatar abin bautarta bai tare da ƙazanta. Na san haka ne a lokacin da na shiga birnin Mungaye karon farko, sadda zuciyata ta dame ni da zafi. Na son ganin Yarima Ali. Yarima Ali ido da ido, sai na samu wani gungu suna aikata ma'asha a wani gungu a dab da shiga masarautar. Suna ambaton sunan abin bautarsu, suna faɗa suna sake maimaitawa. Sai na ji kaina ya soma ciwo, jikina ya ɗauki rawa. Na jiyo ban shiga masarautar ba, na koma inda suke aikata masha'a. Sai na hango wasu na suturce jikinsu tare da nufar wurin da ake bautar. Ai na watsa masu iskar yaji a idanu, suka zube suna ihu saboda haushi da suka bani. Na za su shiga wurin masu tsafta alhalin suna tare da ƙazanta. Masu bautar suka yo kansu, sai na sake fesa iskar yajin, amma sai ya sake kama wanda suke da ƙazanta, ya bar masu ambatan abin bauta. Sai na yi nufin tafiyata, amma hasko in na wuce za su iya rasa ganin su, sai na ɗauke iskar yajin. Suka tashi suna mazurai, na dawo teku cike da al'ajabin kariyar da masu bautar ke da shi. To a wannan karan na ƙara jin damuwa ta Yarima Ali, saboda yana cikin masu sakaci da bautarsu. Shi yasa Jufa ke yin nasara a kansa, wanda ita ce ke saka masa mantawa da roƙon abin bautarsa. Kaga da tun baya na so cutar da Gimbiya Jufa zan yi a sadda take aikin ƙazanta, Wanda in ni ce ke bautar nan ba zan taɓa yarda na yi aikin ba, dan zan kasance cikin roƙon abin bauta ne, in dawwama cikin farin ciki tunda shi mai badawa ne. Hakika kin fi ni gaskiya, sannan zuciyarki ta yi kama da ta jarumi Gauɗo, domin yakan ziyarci guraren bauta har da irin wanda kike magana, sai dai duk yadda na so gane dalilinsa na yin hakan, na kasa sakamakon ɓoye hanyar ganowar da ya yi. Ni ma na yi hakan yau ne ya bayyana har ka gane ka samu damar yi min tambaya. Gaskiya ne shugabana. Murmushi ce tana jin dirar ƙaunar Yarima Ali a cikin tsokar zuciyarta. Lina, kada ki sake ki janyo mana abin kunya a karo na biyu. Lima ta farta cikin wata irin watsa mata kallon banza, domin ta gaji da jin kalmar bauta ɗin da take ta ambata tare da kallon soyayyar da zuciyarta ta faɗa ciki. Murmushi Lina ta sake yi tana mai kauda tunanin Yarima Ali da bautar su gefe, don ba zai haifar mata da komai ba sai tarin damuwa wanda zai iya raunata jarumtarta har abokan gaba su yi nasara a kanta. To ci gaba da labarin, domin ina son sanin ma inda kika kai abin da kika haifa. Lima ta sake ambata hango ‘yar uwarta ta kawar da tunanin abin da ke bakanta ranta, musamman sunan Yarima Ali. Alƙawari na yi kuma zan cika. Yanzu saboda kin fi kowa sanin ba na saɓa alƙawari komin tsaurinsa sai bisa uzurin ma. To na ji, sanar da ni waye jarumi Gauɗo. Murmushi ne ya kubce mata har fararen haƙoranta suka bayyana, abin da ya sanya kumatunta na gefen damar lotsawa ciki sosai. Ta sake shafo fuskarta tare da bawa Lima amsa da jarumi Gauɗo ɗa ne ga hamshakin basarake, basaraken nan mai taƙama da mulki tare da tsafi, wato Sarki Gamji, wanda yake kan zamaninsa a wannan karnin. Na haɗu da jarumi Gauɗo ne a lokacin da na fito gidan Yarima Ali ta windo. Ina nan ina kuka, na ji saukar iska a gefena. Na waigo na gan shi tsaye a gabana cikin shigar yaƙi. Fuskarsa ɗauke da damuwa. Kafin in tambaye shi waye shi, ya soma min bayanin kansa tare da sanar da ni shine mamallakin dajin tekun Kabobo. Haka shi ne damisar da ya tsorata Yarima Ali har ya ji ya fasa zuwa hatsabibin tsibirin yawon buɗe ido saboda guje masa afkawa cikin halaka. Sannan jarumtarsa ne yake burge sa, shine ya sanya shi shiga lamarinsa, amma bai taɓa sanin zai yi min wannan zaluncin ba, da ba zai bar na shiga gidansa ba, saboda wai tun soma yawo na zuwa birane yake bibiya ta. Tsibirinmu ne bai da ra'ayin hawa saboda tashin hankalin da zai faru sakamakon bawan nashi, dan bai yarda da zalunci ba. Shi da azzalumai sun yi hannun riga, dan ya tabbatar min inda ya hau da yanzu manyan matsafan tsibiri sun jima da mutuwa. Hakika na sha mamakin kalamansa, kuma a take na aminta da shi tare da bashi yarda da dukkan zuciyata. Sai ya ɗauke ni zuwa wata fada mai kyau. Wasu hadimai jinsin jinnu suka kula da ni har na warke. Kana na dawo tsibiri kika ishe ni da tambayar abin da ya same ni, domin kin ji a jikinki ina tare da damuwa wanda na ɓoye bayyanarta. Na ki baki damar sanin, sai dai na sanarwa ma shi ma cikin ɓoyewar sirri. Ta shiga damuwa na nuna mata faruwar hakan. Na haɗu da mijin aure sai ta fita daga damuwar, wanda dama shine burina, shi yasa na kawo mata maganar aure. Ban jima ba na gane ina da ƙaramin ciki wanda bayyanar shi hatsari ne ga rayuwar Yarima Ali. Sai na gaggawar ɓoye lamarin, amma saboda kin saka min ido sai da kika gane halin da nake ciki. Sai na koma wurin jarumi Gauɗo na nemi da ya sake mallaka min tsafi mai ƙarfin da samun mai doke ni sai jajirtacce. Amma da sharaɗin sai na sadaukar wa hadimansa Jinnu ɗan tayin cikina, domin tsafin ba zai zauna a jikina ba in har ina ɗauke da shi. Na amince da hakan saboda ba na son na haife shi a kase sa a gaban idona. Gara ya bar duniya tun ba mu san juna ba. Daga nan jarumi Gauɗo ya mallaka min 2 bisa ukun tsafin da ke tare da shi. Sai na sake samun damar ɓoye duk abin da ya faru gare ni wanda kika kasance cikin wahalar nema na inda na ɓoye. Yanzu haka burina na rayuwa da halittun ruwan tekun Kabobo ya tabbata, domin nakan iya nutsewa ƙasansa na ɗauki kwanaki kafin na fito duniyar tsirrai. Ina da alaƙa mai ƙarfi da duk abin da ke ƙasan tekun. In kana da ja, ki tambayi ɗan wahalar can Jamrit Buda, domin ya yi gangancin shiga rayuwata. Sun nemi halaka shi tare da dokin sihirinsa. Taɓijan. Dama ke ce kaka Gunu ke yawan ambata min cewa idan ban yi da gaske ba wata rana ina kallo wata za ta gaji mulkin tsibiri, domin za ta yi sadaukarwa da abin da wani bai taɓa yi da shi ba a kaf sarakunar da suka gabace mu. A dalilin hakan za ta mallaki tsafi mafi girma da shaharar da ba mai kai ta ƙasa sai in taso hakan da kanta. Ban san wannan maganar ba Lima, amma na san dai komai wuya sai na sama wa jama'ar tsibiri ‘yanci, kamar yadda jarumi Gauɗi ya sanar min cewa ni ce silar nasarar su. Haka tare da jama'a masu rauni, sannan ina dab da bayyana har muka yi karon batta da ke, inda kika gane na wuce da sanin ki. Ya sake mallaka min jigon sirrin tsafinsa, wato zoben sihiri, wanda sarakunan matsafa ke neman su ido rufe, ciki kuwa har da mahaifinmu da mahaifin jarumi Gauɗo. Yanzu haka in na saka zoben nan zan zama mai iko da kowa na tsibiri.
Da ma wasu nahiyar. Tabbas har da Abban dole ya yi min mubaya'a saboda na fi shi ƙarfin tsafi da mabiya. Dan yanzu maganar da nake miki ina da mayaƙar da suka doke na Abban da Sarki Gamji cikin jinsin aljanu. Ga ma wasu na tare da ke kuma ina ba su umarni suke cika aiki, don haka ki bi ni a sannu ko ki fuskanci matsala marar magani. Sun koyar da kai Lima ta yi cike da baƙin cikin ba ita ke da tsafin ba. Tabbas da sai na mai da duk masarautar matsafa kufai. Na kafa daular da ba a taɓa yin irinta ba a dajin hatsabibin tsibiri. Na umarci tekun Kaboba shafe yankunan masu bauta na zamo ana bauta min. Murmushi Lina ta yi don tana jiyo duk abin da Lima ke ambata cikin ranta, domin ba ta tabbacin ta ji burinta, sai ta ce ba za ki taɓa zama shugaban kowa ba sai na kanki. Sake tsare gida ta ce ina jarumi Gauɗi yake yanzu? Ya mutu bayan mallaka min dukkan tsafinsa da kwana 2. Mahaifinsa ya yi masa aiken kibiya mai guba ya soke shi a saitin zuciya, amma duk da yana gargadan mutuwa ce min yake yi. Tun kafin a haife ni yake dakon zuwa na domin ya bani sirrikansa don in yi amfani da su wurin fitar da jama'a daga masifu. Sai hawaye ya soma yi wa Lina zarya a kumatu sakamakon tuno karamcin jarumi Gauɗu gare ta da kuma yadda ya mutu a gabanta. Lina, kin cuce ni da kika haɗu da jarumi Gauɗu. Na rantse mai raba ni da ke babu shi a duniyar nan, don sai na kashe shi tare da Yarima Ali. Na shanye jinin ku kana na mallake komi da kika mallaka. Na kafa daular zaluncin da babu irinta. Lima ta ambata cikin ƙaraji tana nuna Lina da yatsa. Aikam tana rufe bakinta halittun nan suka rufe ta ruf suna kai mata cizo da yakushi. Sai ihu take zabga jikin Lina yana ya ɗauki rawa ta dubi Tsidau yayi saurin shafa bangon lamarin ya ɓace. Tsidau, tafi ka dakatar da su kada su kashe min ‘yar uwa, domin na ɗaukar wa ma alƙawarin kula da zumuncin mu ba cutarwa a ciki. Ki yi haƙuri shugabana, amma Lima ƙarshen ta ya zo tunda ta daka miki tsawa a gaban hadimanki. Idan suka kashe ta sai na kashe su kuma ba ni ba kai. Shugabana, zaman kare lafiyar ki suke yi, kada ki saka musu da butulci, balle laifin su ya shafi amintaccen hadiminki. Ni ba butulcin suka yi min ba, shin ko na ce su kashe ta ne? Ko ba tsaronta na saka su ba? Kai ma ka canza a yanzun nan Tsidau. Tuba nake shugabana. Tsaki ta ja tare da rikida zuwa tsuntsu mafi saurin gudu ta fice. Tsidau ya rufa mata baya don hana ta isa kogon saboda faɗa tsakaninta da hadiman ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sai dai duk da zamowarsa jinnu mafi saurin gudu bai cin mata ba, dan yana isa tana shigewa kogon tare da mai da shi ta kulle yadda bai da ikon kusantarsa. To.